Kaga maganar rayuwa da sunan kai musulmi ne, wallahi ka yi ƙoƙari ka koma islamiyya, ka fahimci addini da kyau. Kuma wallahi ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari duk ɗanka da zai taso, duk abin da zai karanta a duniya, ka tabbatar ya yi islamiyya da kyau. Don kar ya je yana auno duniyancinsa da addini. Ya san Allah, ya san wane ne Ubangiji. Jama'a, mun fahimta? Yanzu za mu zo mu karanta addu'ar da annabi ya yi. Waje ya yi waje. To shi Allah akwai jarrabawa. Annabawa, annabawa, Allah kaɗai ya san iya adadin annabawansa da aka kashe. To wani sai ya ce ai in an yi addu'a, addu'a ba ta karɓuwa. A Allah ne baka san dama shi ya yake ba. Eh, sharrin rashin islamiyya kenan. Ai shi Allah ba ku yi addu'a ku ba, annabawansa ma an kashe. Akwai hikima ko babu? Akwai hikima. Eh, in mutum ya rasa islamiyya, balangwajen da zai muku. Ai Allah ba mutum ba ne.
Sosai. Allahu.
Da ya bar waɗansu talakawa, baya son su ne? Bayi da shi ne? Shi marowaci ne? Akwai hikima ko babu? Da aka tafi yaƙin Uhudu, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an mai rauni, bai yi addu'a ba ne? To kaga matsalan shine shi bai san waye Allah ba, shi bai san yaya Allah yake abubuwansa ba. Ba haka ba ne.
Allahu akbar.
Yanzu Banu Isra'il sai da suka yi shekara sama da 40 suna ɗanɗana kudarsu a hannun Fir'auna. Haka ne ko ba haka ba? Annabi Musa ya yi addu'a ko bai yi ba? Annabi Harun ya yi addu'a ko bai yi ba? Allah yana da structure da yake gudanar da abubuwa a kai. Annabi Ibrahim da ya zo addu'a, ya roki Allah, Allah ka mun gafara, a Suratul Shu'ara, Allah ka mun gafara, waj'al li lisana sidiqin fil akhirin, waj'al li min warasati jannatin na'im, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Duk addu'o'in aka tsince, sai aka nuna aka ce Allah ya ce ba zan karɓa ba.
Allahu akbar.
To ko dai sai mai dole ne. Waj'al li lisana sidiqin fil akhirin, ya ce Allah ka sanya harshen ambato na alkhairi a 'yan baya a kaina, duk wanda zai yi magana a kaina ya faɗi alkhairi. Waje alli min warasat jannatin na'im, Allah ka sanya ni cikin wanda za su gaji aljannar ni'ima. Allah ya ce an baka. Wa gafir li abi, a gafarta wa babana. Allah ya ce a'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kan kat ba kenan. Yace sa'altu rabbi salatan, na roki Ubangiji waɗansu abubuwa uku, fa a'tani thintaini, sai ya ban biyu, fa mana'ani wahid, ya hana ɗaya. To akwai da zai ma Allah dole ne?
Na, wane shi?
Shi ya ce na roƙi Allah ya ban biyu, ya hana ɗaya.
Allahu akbar.
Sa'altuhu Allah yuhlika ummati bisana, ya ce na roƙe shi kar a halakar da al'umma na da fari, a shiga yunwa, a shiga fari, a shiga wani mummunan yanayi da al'ummar za su halaka. Fa a'ataniha, ya ce mun an baka, ba da amma al'ummar ka haka ba. Wa sa'altuhu Allah yugrika ummati bil gharaq, Allah yuhlika ummati bil gharaq, na roƙe shi Allah kar ama mutane na irin abin da aka ba mutanen Annabi Nuhu, a halakar da su da ruwa. Fa aqaniha, ya bani. Wa sa'altuhu, sai na roƙe shi Allah ya ja'ala ba'sahum bainahum, kar su dinga faɗa da yaƙe-yaƙe tsakaninsu. Fa mana'aniha, ya ce a kai haƙuri, wannan ba za ka samu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Ai shi Allah yana da tsari.
Akwai. Allahu akbar.
Wani kuma zai roƙi Allah, Allah ya amsa, amma sai ya ajiye sakamakon addu'an sai ranar alkiyama a bashi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai hikimomi. To yana da kyau kafin ka yi magana akan Allah ka san waye Allah, ka san waye Allah. So kaga irin masu wannan tunanin nan gaba in ya zo ya karanta ai annabawa ma sun je yaƙi an kashe su, zai ce to ai ya Allah ya bar su, ya ya bari ya kashe su? Ka ƙarshe sai zai ce to bai dama da addinin ba.
Ya kuma tushe ya rasa. Allah a suratu Muhammad ya ce walau sha Allahu lan tasara minhu. Allah ce inda na ga dama ai sai in kashe abokan gaban, ba sai an yaki ba. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ce zan gwada sashi da sashi. Ina shi ya ce kar a sha giya, to in ya ga dama ba sai ya hana giyan ba, in an yi ta ma ba za ta yiwu ba, zai iya ko ba zai iya ba? Akwai hikima da ya barta ko babu hikima? Za a ga waye mai da'a waye marasa da'a. To wallahi maganin islamiyya, ka je ka san su man rabbuka ma dinuka yawwa duka, ka san wane ne annabi, ka san waye manzon Allah alaihi salatu wassalam. Akan yi yaƙi, wannan karon musulmai su yi galaba, wani karo a yi galaba a kansu. Wannan shine tsarin Allah, sunnar Allah wajen gudanar da yaƙe-yaƙe. Allah yakan yi haka don tantance da rairaye muminai, daga darajar shahidai, ba da galaba wa muminai.
Allahu Akbar.
Allah ya samu dace.